Wallahi mata da yawa sun rasa soyayyar mazansu ta dalilin WhatsApp. Aure ya mutu ta dalilin WhatsApp. Wai mijinki ya zo da dare kuna hira, maimakon ki kula da shi sai kaga ta ɗauka kawai WhatsApp group. Eh, yan group, ku motsa, ku motsa. Mijinki na zaune kusan ki kina wai yan group su motsa. Wallahi akwai matan da mazan su na kwance da su bisa gado, za ta ɗauki portable ɗin. Yaya na ji ku shiru? Kin zama shaidani ake. Ke kin sa kai mijinki matsala, kina so su ma wa'ancan ki sa su matsala? Ko kuma ka ga mijinta na mata magana kawai da an kira ta, mai alo, muna lafiya, ya haƙuri bari in kare. Ai na rantsi da Allah in kika samu ire-iren ban huɗu suna ba, kamun ki ƙara zai kwaɗa miki magi. Ko ya warci portable ɗin ya maka shi ga katanga. Kin ga wannan duka yana cikin matsalolin da ke kawo muku taɓarɓarewar soyayya da ƙauna ta mazan ku. WhatsApp, mijinki na shigowa gida, portable wannan an ƙare da shi, kashe shi. Ki hidda miki wani lokaci, kanki wani lokaci can na daban wanda babu shi, albashi ki kula da WhatsApp ɗin. Sannan kun ga wannan portable ya kawo mata matsaloli har yanzu na mazajen su da suna so su yanzu ba su son su. Ba sai da an bata kuɗin kayan miya, kamil 100% take sayan kayan miya, miya ranga ɗaɗɗare daɗi. Ya ba da jikka 2 kuɗin kayan miya, an hidda sansa, an ce je ka yi min shaf shaf, ba hushi za a kira ba. WhatsApp message, kiran wani ko kiran wata. Akwai matsaloli. Kenan dole sai kin dawo ki zamanto mai kula da mijinki, sai zamantakewanki ya kyautata baiwan Allah.